Yanzu nan muka gama waya da Rashida Mai Sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka sani, ni ce ta kusa da Sadiya Haruna. Na san da cewa kun kalla wannan voice note ɗin da yake ta yawo, Sayyida Sadiya Haruna ga abin da ta faɗa akan mijin Rashida Mai Sa'a da Rashida Mai Sa'a. To lokacin ina Saudiya, ita ma tana Saudiya, har Allah ya sa muka zo nan ƙasa Najeriya, ta kira ni. Mun fa awa ɗaya muna waya da ita, ta ce min, "Sadiya, na ji wani voice note ɗin da yake yawo, baki san mijina ba, me ya kawo maganan nan?" Kun san jama'a, mutum baya gulma shi kaɗai ko? Sai na biyo na ce ki shiga WhatsApp ɗinki, kin ji, kin ji, kin ji. Kuma kowa ya san lokacin da aka samu misunderstanding lokacin aure na da dai wai kun san dai an samu misunderstanding lokacin. To lokacin kowa na jin haushin kowa, kuma babu yanda za a yi a ce mutum ya yi gulma shi kaɗai. Sai na ce, "Eh, quite alright, it's my voice, voice ina ne, gashi gashi ga abin da wace ta ce tukuna." Na ce sai ta fahimce ni, na fahimce ta, kuma na bata haƙuri. Na ce ni ban san mijinki ba, ban taɓa kallon mijinki ba. Dan Allah dan Annabi, Anti Rashida, ki yi haƙuri. Ta ce mun babu damuwa. Kun san me yasa na kawo wannan maganar social media? Na kawo maganar nan social media ne saboda wacce ta haɗa gayyan gaba ki ɗaya, wacce take ikirari tana so na, tana tare da ni, in yafe mata, ta min laifi, na ce mata na yafe mata. Idan muka koma muna zama, sai ta kara shiga jikina, ta kara ɗauka wani abin da za ta illata ni. To duk bata samu wannan daman ba. To sai ta zauna muka yi gulma, sai ta kwashe nawa gulman, sai ta zo tana posta shi, sai ita kuma nata ta ajiye. Su 'yan bariki, idan ka gama mu'amala da su, idan suka gan ko Allah ya azurta ka da kuɗi ko ka samu miji ka yi aure, to su fa shine tashin hankali a wurinsu. Ba za su taɓa barin ka ka zauna lafiya ba. Ya faru a kaina da kuma kawaye. Ke kin san kanki. Duk wata bala'i da masifan da kike so ki jaza mini, bijahi Rasulallah zai koma kanki. A koda yaushe ina addu'a, Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Alhamdulillahi, addu'a ta tana ansu. Saboda idan wannan voice note bai fito ba, saboda ni wallahi na ma manta da wannan gulman da muka yi, saboda gulma ne, na ma manta da shi. Ko da muka yi waya da Rashida Mai Sa'a, san da na ce ki dan ban minti kaɗan, san da na je chatting ɗinmu, na je chatting ɗinmu irin ma yaushe muka yi haka tukuna, sai na ga nata zubududu yadda ta zazzago min, ni ma na zazzago nawa. To ni yanda kuke buɗe page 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 kuke kawo voices ina, ni ba zan muku ba. Idan zan muku nan haka za mu yi da ku. Bani da wannan lokacin because I have so many things to do. Taro ce da ba a gina shi ta farkin Allah da manzansa ba. Kun gan inda ya kwaɓe. So Anti Rashida, mun yi waya da ke, na baki haƙuri, kuma ina kara baki haƙuri a nan gurin bidiyo. Allah ya sa mu dace, na gode. Sorry, kuma abin da na manta ban gaya muku ba, wannan voices ɗin da ya fito nan fa, wani shekaran shi ɗaya, wani shekaran shi biyu, wani in fact abubuwan da ma yake fitowa na shekara 5 ne. To saboda Sayyida Sadiya Haruna ta yi aure, tana zama lafiya da mijinta, sun kawo duk wani tsofaffin bidiyon da zai sa mijinta ya gani ya sake ta, a wulaƙanta ta, babu. To bari mu haɗa ta da mutane faɗa. Babu wacce za ku haɗa ni da shi faɗa. Babu wanda za ku haɗa ni da shi faɗa, kuma babu wanda ni nake gaba da shi ko nake faɗa da shi. Idan ke ko kai kana gaba da ni, tsakanina ni da kai sai dai in yi addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ni daga sharrinka. Kuma duk taron da za a kulla shi, duk taron da za a kulla shi ba ta hanyar Allah ba, to wallahi a ba mu abin nan lokaci. Lokacin da kika zo kika yi ƙememe a aure na ni da G-Fresh, kika yi kememe, I thought mun girma, mun yafe wa juna, komai ya wuce. Ashe ke ba kya son ci gaba na? Ashe jira kike yi kawai wani abu ya faru ki haɗa min masifa da bala'i. Ni ba zan buɗe live in zage ki ba because I am beyond that. Sannan ni da ke ba zan taɓa kawo voice ɗin da muka yi ni da ke ba, amma for your information, na tura Rashida Mai Sa'a gaba ki ɗaya. Na faɗa, eh, na ce kaza, ke ma me kika ce kafin ki tura mata? Duk na tura mata, amma ni ba zan kawo shi social media ba. Cin da ni da ita mun riga da mun fahimce juna. So that's all I can say. Jama'a, wallahi ku kuje yan bariki. Ni sun so su yi min illa ta ko ina, amma ta inda na ji daɗi.
Mijina mutum ne wanda yake so na, yake da fahimta. Sannan duk mutanen da na yi rayuwa da su, kamar irin su Rashida, kira na ta yi musamman. Hassan Makeup ya mata magana. Hassan Makeup da kuke mishi kallo kamar bai san me yake yi ba. To Hassan Makeup shi ya kawo wannan sulhu, in ma ba ku sani ba. Allah ya saka maka da gidan aljanna, Hassan Makeup. Hassan Makeup shi ya kawo wannan sulhu. Ya ce, "Anti Rashida, kamar maganan da kika faɗa ne, idan Sadiyan ta ce kaza, ai haka kawai Sadiya ba za ta ce kaza ba. Su me suka ce?" Na tutura mata gaba ki ɗaya, amma ni ban da time ɗin ku, wallahi ban da time ɗin faɗa, saboda yana cikin agreement ɗin da na yi da mijina kenan, baya so ya ji ni ina faɗa. To idan ina son aure na, dole ba zan yi faɗa da kowa ba, zaman lafiya nake nema da kowa. Yauwa, ba zan so in mutu da haƙƙin wani a kaina ba. Amma kar ki fasa, ki ci gaba da yi. Duk abin da kike shirya min a kaina, bijayi Rasulullah, zai koma kanki. Ai ba na san baki taba tsammani za a yi wannan sulhun ba tsakanina da Anti Rashida. To na yi, na ba ta haƙuri, kuma na kara zuwa nan na ce mata ta yi haƙuri, kuma na tuttura mata maganganun da ma bata taɓa tsammani ba ke kika yi. Ki ci gaba da yi. Alhamdulillah, tana gidan aurenta, ni ma ina gidan aure na. Komin banza, ko ɗaukar ruwa muka je muka yi wa mazajen mu, lada muke samu. Munafurcin ki kuma zai ƙare a kanki. Ubangiji Allah ya kashe mu a cikin gidan mazajen mu. Ubangiji kuma Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Hassan Makeup, na gode.